Alaikum, barkamu da sake kasancewa a wannan channel ɗin namu mai suna Algaita Media TV.
Idan kun kasance ku sababbin zuwa ne a wannan tasha tamu.
Kada ku manta da danna mana subscribe da ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri namu wanda muke karanto muku littafi mai suna Asela, littafin shahararriyar marubuciya wato Amira Adam. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Yayin da ya shaida mata cewa akwai wani abokinsa da zai haɗa ta da shi, zai mata duk cuku-cukun da za a yi ta taho da gawar Kausar. Jin wannan magana ya sanya kanta ya kulle, ta shiga cikin wani tashin hankali da ɗimuwa, ta ce masa daɗin Kausar fa. Tausayinta ne ya kama shi, amma duk da haka sai ya basar, ya ce mata ya shiga toilet amma idan ya fito zai faɗa masa ya kira ta. Ta ji abin da ya faɗa sarai, amma ba don ta yarda ba, haka kawai ta amsa masa da to. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Asela kashi na 29. Jin shirin ya yi yawa ne ya sanya ta kira yayan mijin nata, amma kuma sai ta ji wayar tasa a kashe. Duk wanda ya kamata ta kira wayarsa a dangin mijin nata, idan ta kira sai ta ji no ansa. Dukkanin 'yan uwansa ta kira su kuma bata same su ba. Haka dai har ta haƙura har zuwa washe gari da safe. Lambar da ya turo mata ta kira ta gabatar da kanta. Nan take ta bashi adireshin asibitin da Kausar take domin su cuku-cukun taho da ita. Hajiya Aisha da ita da Iman da kuma gawar Kausar ba su iso ba sai washe garin ranar Talata da safe. Suna isa, yayin Alhaji Habib ne ya wuce da su ya zuwa gidansa. Tunda suka sauka take tambayar sa mai gidan nata, sai ya ce mata yana gida. Suna zuwa gida ta ga 'yan uwa da abokan arziki da dangi dukkaninsu an hallara. Ganin irin kallon tausayin da ake mata ne ya sanya ta tasha jinin jikinta. Ganin yadda mutane suke kallon ta ne gami da jinjina kai ya sanya ta tasha jinin jikin nata. Yayin da waɗansu kuma suke kallon ta gami da faɗin kaico, rayuwa kenan, dukkanin mai rai ba a bakin komai yake ba. Can cikin ɗaki suka zauna. Cikin dakiyar zuciya yayin Alhaji Habib ya kalli Hajiya Aisha ya ce mata, Hajiya Aisha, wa ya halicce mu? Da sauri ta ɗago da kanta ta kalle shi, cikin faɗuwar gaba ta ce masa Allah ne. Allah da ya halicce ni, ya halicci Alhaji Habibu, ya halicce ki ba tare da ya shawara da ɗayan mu ba. Ina mai baki shawara da ki yi haƙuri ki rungumi ƙaddarar da Allah Ubangiji ya albarkace ki da ita. Allah Ubangiji da ya ba mu Alhaji Habibu shi ya ɗauki abinsa, don haka ina mai baki shawara da ki yi haƙuri ki masa addu'ar Allah ya gafarce shi, Allah ya ji kansa da rahama. Sororotai ta bi shi da kallo kafin zuwa can ta ce, kai haba yaya. Daɗin Kausar fa, don Allah karka ce min ya mutu. Ya tafi ya bar ni kamar yadda Kausar ta bar ni. Zuciyata ba za ta iya jure rashinsa ba, don Allah ka faɗa min wata maganar ba wannan ba. Tana ƙarasa maganar ta fashe da kuka mai tsima zuciya. Ana cikin haka wani ƙanin Alhaji Habib ya shigo tare da faɗan an gama masa sutura, liman yana ƙofar gida, gyaɗa masa kai yayi. Ya kalli Hajiya Aisha tare da faɗin, dan Allah Aisha, ki yi haƙuri, da ke da Iman ku yi masa addu'a. Yana faɗin haka kawai ya fice abinsa ba tare da ya jira cewar ta ba. Jiki a mace suka biyo bayansa har ya zuwa ɗakin da suke a kwance. Hajiya Aisha na shiga ta tarar da su kwance shi da Kausar an nannaɗe su cikin likafani. Cikin sauri Hajiya Aisha ta ƙarasa gurin da suke a kwance domin ta tabbatar da abin da ake gaya mata. Tana zuwa ta buɗe fuskarsa sai ko ta yi tozali da fuskar mijin nata. Tana ganin fuskarsa jim ta ji kanta ya yi mata, nan take wata irin juwa ta ji tana ɗibanta. Ba a yi aune ba sai gani aka yi ta yanke jiki ta faɗi. Ita kuwa Iman durƙushewa ta yi tana wani irin gurshiƙin kuka mai cin zuciya. Mata ne suka shigo suka ɗauke Hajiya Aisha aka canja mata ɗaki, sannan kuma suka yayyafa mata ruwa. Gudun karta kuma cewa za ta koma ɗakin ya sanya maza suka ɗauki gawarwakin aka fita da su, aka sallace su, aka ɗauke su kuma aka wuce da su ya zuwa gidansu na gaskiya. Nasihohin da ‘yan uwan Alhaji Habib suka yi mata ne ya sanya ta haƙura tare da dangana, sai dai hawaye da ke bin kumatunta babu ƙaƙƙautawa. Alhaji Kabir da shi aka sallaci abokinsa har aka je aka binne shi. Tabbas duk wanda ya ga Alhaji Kabir dole zai tabbatar da cewa mutuwar abokin nasa ta dake shi sosai. Hajiya Kalisa ta yi wa Hajiya Aisha gaisuwa, bayan ta gama yi mata gaisuwa, jakarta ta buɗe ta ɗauko wani ɗan ƙaramin memo ta miƙa mata, ta ce mata, wannan amana ce mijinki ya bawa mai gidana jiya. Ni da shi ba mu san me wannan littafi ya kunsa ba, sai dai ya ce da ke da ‘yan uwansa ne za ku karanta. Ya kuma ce idan kun karanta ku yafe masa bisa kuskuren da ya aikata a ciki. Hajiya Aisha ta karɓi memo ɗin da sauri, hannunta har rawa yake yi, tana karɓa ta je ta sanya shi a ƙasan kayanta can cikin akwatu. Sai bayan magariba, bayan dukkanin mutane sun fara watsewa, Hajiya Aisha ta tara dukkanin 'yan uwansa ta sanar da su wannan saƙo.
Can cikin wani ƙaton falo suka shiga suka turo ƙofa, Hajiya Aisha ta fara karanta littafin kamar haka. Assalamu alaikum ya ku ‘yan uwana da iyalaina da ku nake wannan magana. Na san a daidai wannan lokaci da kuke karanta wannan saƙo ko kuma wannan ɗan ƙararramin littafi da yake hannunku, na tabbatar da cewa hawaye ne shimfiɗe a kan fuskokinku. To zan so idan kun kammala karanta wannan littafi ku sanya ni cikin addu'a kamar yadda na ba da saƙo, kuma ina mai roƙonku da ku yafe mani. Kamar yadda kowa ya sani, ni sunana Alhaji Habibu Tukur mai iyali, ni haifaffen cikin garin Kano ne, na taso a cikin gata gaba da baya. Ba ku ba, na tabbata hatta mutanen gari sun san matsayin manyan abokaina a gurina, musamman Alhaji Abdulrahman da kuma Alhaji Kabir da kuma abokinmu Alhaji Musa Lawan. Idan za ku tuna wata shekara da harkokin kasuwanci na suka yi ƙasa, to wata rana muna zaune ni da abokaina sai nake ba su labari.
Daɗi in kin faɗa sai na ji abun raina ya nema.
Muna zaune ga baki ɗayanmu muna fira sai nake sanar da su halin da nake ciki saboda yanayin takurar da na shiga. Hatta wasu kadarorina ma na fara sayar da su karab sai a kunnen Alhaji Musa Lawan. Sai yake shaida min cewa zai raka ni wurin wani malami. Shi dai wannan malami yana aiki ne kamar yankan wuƙa, ban yi musu ba saboda irin halin takurar da nake ciki wannan lokaci. A matsa nake da duk wata mafita da za a kawo min, don haka ban musa masa ba. Bayan kwana 2 sai muka shirya muka tafi can wani kasuwar gumin daji da ke cikin garin Jos. Daga bakin titi ma zuwa gurin da bokan yake sai da muka yi tafiyar kimanin awa 6, sannan muka ƙarasa gurin da bokan yake. Shi dai wannan boka yana zaune ne a cikin wani kogon dutse mai matsanancin duhun tsiya. Muna nan tsaye a bakin wannan kogon dutse. Da yake wannan ne zuwa mu na farko, dukkaninmu mun razana, mun yi matuƙar tsorata sosai. Muna tsaye muna zaman jira sai muka ji Alhaji Musa Lawan ya fara faɗin, mai ifritu da tsilge, mai ifritu da tsilge. Har sai da ya faɗi haka kusan kimanin sau 3, sai kawai muka ga wata wuta ta kama cikin kogon dutsen. Dukkaninmu wanda muka kasance bakin zuwa wannan guri, har mun razana za mu fita da gudu, sai muka ji an bushe da wata iriyar matsananciyar dariya. Daga nan ne kuma sai wutar ta fara lafawa, muna tsaye muna kallonta har ta mutu ƙurmus. Cikin wata iriyar siririyar murya sai muka ji an ce mana, ku tako ku shigo da baya. Cikin razana da sauri muka juya tare da bin umarnin mai magana har zuwa cikin kogon dutsen.
Gane mani daɗi in kin faɗa sai na ji abun raina ya mani daɗi.
A bakin wata rijiya muka hange shi yana zaune, gefe muka bi muka zauna, ya kalle mu ɗaya bayan ɗaya sannan ya kuma fashewa da wata iriyar dariya, har sai da ya yi dariyar mai isarsa sannan ya kalli Alhaji Musa Lawan. Ya ce yau baƙi ka kawo mana kenan. Murmushi ya yi tare da faɗin eh Ubangidana. Ya kalle ni da wasu irin idanuwansa masu ban tsoro yana zaro su tare da ƙwalalo su a kaina, sannan ya ce da ni, an rako ka ne a bisa harkokin kasuwancinka. Ya tuntsire da wata iriyar dariya wadda sai da ta karaɗe ilahirin kogon dutsen. Sannan ya ɗora da faɗin za ka yi kuɗi mai ban mamaki, za ka yi kuɗi mai yawa, amma bisa sharaɗi. Zan baka wannan alewar, ka je ka raba wa yara biyu mace da namiji, sannan kuma wannan ka bawa almajirai maza biyu, cikon ragowar alewar kuma ka bawa tsoho ko tsohuwa. Ka raba musu ita kamar yadda na umarce ka. Sharaɗi na biyu kuma idan buƙata ta biya, to dole ne a bi dukkanin umarnin da muka gindaya. Da yake ban san manufar boka ba, nan take na amsa masa tare da rawar jiki. Hannunsa ya ɗora a kan wannan rijiya ya fara karanto wasu irin ɗalasuma da wani irin yare. Nan take sai ga alawoyi guda 5 masu tsinke sun bayyana a kan hannunsa.
In kin faɗa sai na ji abun raina ya mani daɗi. Kullum kalaman soyayya raina ya mani daɗi.
Ya miƙo min waɗannan alawoyi guda 5 na karɓe su tare da sanya su a cikin aljihuna. Ya kalli Alhaji Abdulrahman tare da faɗin, kai na san matsalarka amma kai baka santa ba. Ya juya tare da kallon Alhaji Kabir ya ce masa kai ma ƙaddararka na nan tafe, sai a lokacin zaka nemo mu da kanka idan lokacin yayi. Kallon juna suka yi da niyyar yin magana ya buga masu tsawa, ba ku zo da niyyar na taimaka muku ba, kun zo ne da niyyar rakiya. Ku tashi ku ban guri na sallame ku gaba ɗaya. Jin haka ya sanya muka miƙe tsaye muka juya, har mun fara tafiya na juyo tare da faɗin, Godiya nake yi, mai ifritu da tsilge, sai dai ba a gaya min kuɗin aikin ba. Ya ce, rabon wannan alewar shine fansar kuɗin aikinka. Idan aka bari wannan alewar ta kwana 2 ba a raba ba, to muna iya fanshewa a kan ahalinka. Godiya muka yi muka baro cikin kogon. Ashe ni abin da ban sani ba shine duk alewa guda ɗaya da zan ba da daidai take da ba da rayuwar wanda na baiwa alewar. Ashe duk wanda zan baiwa alewar guda ɗaya idan na bashi ya sha, ɗauke ruhinsa ake yi a kai shi can cikin wannan rijiyar da muka ga mai ifritu da tsilge a zaune a bakinta. Bayan mun baro gurin mai ifritu da tsilge, mun yi tafiya mai nisan gaske kafin muka kawo bakin titi. Alhaji Musa ne ya kira wani mutum ya shaida masa cewa yana buƙatar gida kamar dai yadda ya saba.
Cikin sura zancen gane mani daɗi, yankin faɗa sai na jago.
Ya shaida masa cewa yana buƙatar karɓar gida kamar yadda ya saba karɓa idan ya zo. Shi wannan mutumi aikinsa kenan ba da hayar gidaje ga manyan mutane waɗanda suke zuwa gurin wannan boka idan sun zo ba su da mahallin kwana. Sai dai daga gurin da muke ba mu wata tafiya mai nisa ba muka ƙarasa inda gidan yake. Gida ne madaidaici mai ɗaki biyu da kuma ban ɗaki, a gyare gidan yake tsabtsab. Alhaji Musa ne ya ba da umarni aka kawo mana abinci. To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu mun zagayo inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari mai suna Asela. Idan kana buƙatar samun wannan waƙa mai suna Kalamansu, ka yi mana kwamen a ƙarƙashin wannan littafi, za kuma mu saka maka link ɗinta domin sauraron wannan waƙar ko kuma sauke ta. Sannan muna fatan za ku mana kwamen da liking da sharing a ƙarƙashin wannan littafi namu a kan tashar mu ta Algaita Media TV. Sai kuma ku yi mana following akan sabuwar tashar mu mai suna Farin Ciki Hausa Novel, ita ma ku yi mana liking da sharing. Mun gode da goyon bayan da kuke bamu.
Zuciya shine ta ganki gabana.